Menene so? Kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 7 mun tsaya ne a inda Maryama take cewa lallai ba za ta bi Nana ba domin ita abokiyar faɗarta ce, ba ruwanta da ita ko don tana auren wanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. To shegiyar gari wacce bata iya zaman duniya ba, me ya haɗa ki na Nana da zaki zo kina faɗar maganganu kamar wacce ta sha ƙwaya? Ta dube shi a kaikaice, ai dama ba shiri muke ba tun a makaranta, kuma don ta auri yaya ba zai sa mu shirya ba. To fa lallai kin isa ballagaza. To ko me zaki yi dai yanzu tana gaba da ke tunda ta auri yayanki, ai ita ma ba ta buƙatar shiri da ke. Ta yi shewa, lallai kai ma an maida kai hannun zani irin na yaya? Ai ita ma ta san ta yi kaɗan ta ce tana gabana. Rabi'u ya harzuƙa, in kin isa ki faɗa a gaban shi. Yayan kike cewa an maida hannun zani? Ta yi dariya, kirawo shi ka ga abin mamaki. Ya harzuƙa da bambami, to ba ma a gaban yaya ba, ni sake faɗi a gabana ki ga inda zan yi da ke. Hayaniya ta kaure. Auwal ya shigo falon da sauri. Ku, mene kuke yi haka kuka cika mana gida da hayaniya? Rabi'u ya dubi Maryam. Bai san faɗin abin da ta yi don ya san sauran. In kin isa nanata abin da kika ce. Auwal ya dubi Maryam. Ke, meye ne wai? Da zaƙewa ta ce, wai cewa yayi sai na bi Nana don ta aure ka, shine na ce bata isa ba. Auwal ya zara ido cikin fushi. ‘Yar banza, ina ruwanta da ke, ko mutum na so a bi shi har ya so ke fitsararra ki bi shi? Ya juya ga Rabi'u, kai me ya kawo maganar matata nan? Rabi'u ya samu baki don jin mahaushin Maryam. Ya yi wa Auwal bayanin duk abin da ya faru. Auwal ya soma tafasa a yayin da ya juya ga Maryam. Ke shegiya, wallahi in baki fita hanyata ba, wata rana sai na karya ki. Dama tun da na ji an ce kina gari, nai da na sanin zuwa na. Wai shin gidan ubanki ne ke kaɗai da ba zan kawo matata ciki ba? Ki shiga taitayin ki fa Maryam. Ta soma ƙunƙuni tana cewa ni dai wallahi ba ubana ba, sai dai mu biyu ni da Nana. Auwal ya kai mata mari har sau biyu, inda ta sa ihu, wayyo Allah na, yaya zai kashe ni, wallahi sai na gaya wa Hajiya. Hajiya ta shigo a firgice, kai meye? Lafiya Maryam? Maryam ta fashe da kuka. Hajiya wallahi yaya ne yake ta duka na wai sai na bi Nana. Auwal ya ji kamar ya ƙara mata duka don haushi, amma don kada mahaifiyarsa ta ce ya kawo mata raini sai ya daure ya soma bayani. Wallahi Hajiya ba haka ba ne, ƙarya take. Ta tare shi da bambami. Ka ga wallahi Misiri, ka fita hanya ta ni da ‘ya'yana. Ka dai ga tun da aka zo ba ruwana da kai da shaƙiƙiyar matar taka. Tun da na lura da ka auro wata ‘yar bariki ta mallake ka, ba ruwanka da kowa sai ita, na rabu da kai. Shine dan ka zo garinsu an baka ka sha, za ka biyo ni ka kashe mini ‘ya? Wallahi ka kiyaye ni ko in saɓa muku da kai da muguwar matar taka. Rabi'u ya sa baki, Hajiya ba haka ba ne. Maryam ce da tsokana ta tare shi, yi min shiru mutumin banza, shamiya mara alƙibla. Wa ya sani ko kai ma an haɗa da kai? Wallahi duk wanda ya sake taɓa mini ‘ya cikin ku sai na ci mutuncin Nana. Ba na ƙaunarta, ba na ƙaunar mai ƙaunarta. Auwal ya juya kansa a sunkuye ya fice daga falon don neman fitinar ta kwanta. Amma a yayin ne maganar ke daɗa tsamari. Auwal ya zauna ƙofar gida ya yi tagumi. Haƙiƙa ba ƙaramin kuskure ya yi ba na zuwan shi da Nana wurin iyayensa. Alhalin ya san ba sa ƙaunarta. Ya san kuwa in har aka yi wa Nana wani mummunan abin, ƙarin samun hujjan tunzurewarta ne a kan shi. Hasali ma wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da Malam Aminu ya yi masa gargaɗi a kai, inda yake cewa kada Auwal ya bari matarsa ta san iyayensa ba sa son ta, gudun dawwamar fitina. Yanzu kam dole ya yi shirin fitina, domin babu sauran ɓoye-ɓoye, Nana ta gama fahimtar ƙin da iyayensa ke yi mata. Domin ba zai ma yiwu ya ce ba za ta ji zagin da uwarsa ke yi ba. In ma ya ce sai dai don ya lallashi kansa. To duk ma a bar wannan. Shin a wane hali ita Nanan take a yanzu? Ya dace ya je ya duba ta. Amma fa sai zafin maganar ta lafa a zuciyarsa. Kada ya je fushinsu ya haɗu a rasa mai lallashi. Auwal bai shiga ɗakin Nana ba sai bayan almuru, yayin da ya tabbatar ya samu hucewa, ko me zai faru zai iya shugabantar tasa zuciyar. Gabansa ya yi mummunan faɗuwa don ganin halin da ya same ta a ciki. Tana zaune kan kujera ta juya fuskarta ga taga tana sharar kuka. Da alamun bata ma san ya shigo ba. Ya tsaya can jikin ƙofar, zuciyarsa na lugude, yana ƙiyasta irin hayayyagar da za ta yi masa maraba da shi na sai ya rabu da ita.
Ba a yi wa Nana komai ba ma, yaya aka ƙare? Ya daure a hankali cikin fargaba ya nufe ta, ya dafa kafaɗarta. Abin mamaki, Nana ta juya ta dubi Auwal na tsayin lokaci, idanunta cike da hawaye, sannan ta sunkui da kai yayin da kukan ya yi tsanani. Tun da na zo duniya kawo wannan lokacin da na yi hankali har na soma zuwa makaranta, na shiga baƙin ciki, ban taɓa samun wata guda ko na samu sati ina cikin farin ciki ba har ranar yau. Amma ina roƙon Allah da ya sa waɗannan abubuwan da nake haɗuwa da su su tsaya a iya duniya kawai. Ta daɗa fashewa da kuka. Nana, Auwal ya kira sunanta a hankali. Ta juyo ta dube shi. Me aka yi miki ɗazun da ya ɓata miki rai? Ta taso ta fuskance shi suna duban juna. Auwal, na roƙe ka da girman duk wanda kake ganin girma. Auwal, in dai har kana so na, to ka raba ni da baƙin ciki. Ba ni ce autar mata ba, ka rabu da ni. Allah ya baka wadda ta fi ni, kuma ya bani daidai da ni nima. Ta sake fashewa da kuka. Auwal ya rungume ta a jikinsa yana lallashinta. Me kuma zai kawo rabuwar mu, Nana? Ta ciro kanta daga ƙirjinsa. Auwal, sanin kanka ne ɗaukacin mahaifana ba sa son aurena da kai. Haka mahaifanka. Oh, ni ma da kaina da na buƙaci mu yi auren yanzu ya gundure ni, ba ni so. Ka san kuwa gida baya ginuwa sai da kusurwa huɗu. Don haka gara a haƙura, domin haƙurin zama da ni ba na zaton zai haifar maka da farin ciki. Auwal ya riƙe hannayenta. Jinan Nana, dodo guda ake yi wa tsafi. Ni ne kaɗai wanda zai iya cewa bai son wannan auren, kuma auren ya rabu, domin ni ne nake yi, ba yi mini ake ba. To ni ina son ki, a kowane hali aurenmu zai kaya, ina so haka. Me naki na sauran wannan bayanan? Nana ta kaɗa kai, ka yi haƙuri Auwal, ba zan iya ba. In ma ba za ka iya saki na yanzu ba, zan iya baka sarari ka je ka yi shawara. Amma ka yi mini umarni da in koma birnin wurin iyayena in jira ka har ka yanke shawara, amma ba zan sake iya kwana a nan ba bayan yau. Ta durƙusa a gabansa tana kuka. Auwal, ka dube ni ka ji tausayina, don Allah ka sawwaƙe mini. Ba zan iya zama da kai ba, don ba zan iya juran wulaƙanci ba. Duniyar ta yi wa Auwal zafi, ya rasa inda zai ɓullo wa al'amarin, kamar ya saki Nana a lokacin, amma kuma yana sara yana duban gatari, ya sa hannayensa ya ɗago ta, har yanzu yana riƙe da su yana dubanta. Ki yi haƙuri, kada ki yi saurin bin zuciyata. Trust me, tun da har baki son zama nan, to gobe za mu bar garin nan. Amma na yarda da hanzarinki, domin ko ni ban goyi bayan mu wuce gobe a nan ba. Tunda duk abin da aka yi miki, ni ne wanda ya dace ya ji ciwonsa, domin ni aka yi mawa. Kin ji, ki yi haƙuri, gobe za mu bar garin nan. Ya sake rungume ta yana ba ta daddaɗan maganganu a kunnenta. Bayan sallar isha, Auwal ya bijirar da buƙatarsa ga iyayensa ta shirin tafiyarsa a gobe. Buƙatar da ta jawo masa zagi a wajensu tun ma ba mahaifiyarsa ba, wacce ke cewa in dai don ta zagi matarsa ne yake so ya bar garin, to ya yi haƙuri su yi zamansu. Ita za ta bar musu gidan. Sai dai hakan bata sa ya jinginar da buƙatar tasa ba, sai dagewa da ya yi wajen ba su haƙuri akan shi ya yi laifi amma su yafe masa, kuma a umarce shi da ya tafi. Ƙarshe dai da ya dage akan sai ya tafi, suka yi musu izini, amma akan sharaɗin da mahaifiyarsa ta gindaya masa, inda take cewa cikin 'yan kwanaki kaɗan za ta zo Lagos don ta ga irin doya da manjan da ake taunawa a gidansa. Duk da shirin zuwan nata bai yi wa Auwal daɗi ba, sai ya noƙe ya nuna farin cikinsa ya soma shirin tafiya. Da kammala maganar ya koma ɗakin Nana, ya samu har ta kwanta. Bai tanka ba ya wuce wurin akwatin ya haɗa musu kawunan kayansu, ya tsaya ya ƙare tunaninsa ya ga ba su manta komai ba, sannan ya zo gabanta ya durƙusa. Nana, ya tashe ta a hankali. Ta ɗago ta dube shi. Me? Ya sassauta murya, ki hau gado ki kwanta, kuma ki zauna cikin shiri, gobe da safe za mu tafi. Ta tashi zaune tana dubansa. To ni dai ba zan iya tafiyar mota ba, na gaji. Ya yi murmushi. To ai sai mu je Sokoto mu hau jirgi. Daga nan ma na ga abokina Jamilu. Amma bai dace mu je Kebbi ba yanzu, ki daɗa haƙuri kin ji? Ya tashi tsaye ba don ya gaji da hirar ba, sai don sanin cewa in ya daɗe hirar za ta ɓaci. To ni za ni in kwanta sai da safe. Bai tsaya jiran amsanta ba don ya san bai saba samun amsa ba. Hakan ko aka yi, bata tanka shi ba har ya fice. Da ƙarfe 12:30 na rana, Nana suka baro filin jirgin saman Sokoto don rashin jirgi mai zuwa Lagos a wannan lokaci. Wato sai ƙarfe 6 na yamma. Suka wuce cikin unguwar Miyetti.
A yayin da yake cewa Rabi'u ƙaninsa da ke tuƙa su, "Kai Rabi'u, na fasa barin motar nan gidan Jamil, zan bar maka in ya so da kun ɗau hutu ka kawo mini ita, kaji?" Ya ce, "To yaya." Nana ta samu tarya wajen Jamil da iyalansa. A cewar Auwal, Jamil abokinsa ne tun a aji. Don haka da ta ga Jamil ɗin da ɗimbin iyalai, wato mata biyu, 'ya'ya shida, sai ta daɗa raina Auwal da ganin tuzurancinsa. A nan suka raba yini cikin lifaya daban-daban waɗanda suka sa a dole Nana ta washe saboda barkwanci da tarairayar da ake yi mata. Wannan abu ya yi wa Auwal daɗi matuƙa, domin Jamil ya shiga daga sawun waɗanda ba zai manta da su ba a jerin waɗanda suka faranta wa matarsa rai, har ta sake tana hira da shi. Da ƙarfe 6 suka iso filin jirgin, ba su ɓata lokaci ba da yake tuni jirgin ya zo, suka yanki tikiti suka wuce. Auwal ya dube ta a yayin da ake rabon abincin jirgi, sannan ya sa hannu zai buɗe ma'ajiyar abincin gabanta. "Kada ka buɗe," ta faɗa a fusace. Ya tambaye ta a hankali, "Yaya kada na buɗe?" "Ba zan ci komai ba." Daga nan bai sake magana ba don ya san ta hau kujerarta kenan. Ya karɓi nasa. Auwal ya kwashi jakunkunansu a yayin da jirgin ya tsaya suka soma sakkowa. Nana ta bi shi a baya ba tare da ta ɗauki komai ba. Tuni direban kamfanin ya isa tare da mota mai ruwan toka. Don haka tuni ya karɓe shi ya buɗe musu mota suka shiga, sannan ya tashi motar. Suna shigowa gida ya zage kayansa, ya fesa wanka, ya yi alwala, ya dawo falon don yin sallah. Har yanzu Nana na zaune a falon ta yi tagumi. "Nana yaya, ki je ki watsa ruwa mana," ta harare shi. "Ba zan yi ba." Ya yi murmushi, "Kya dai ji da shi." Ya tada sallah abinsa. Tun dawowar su Nana sai ta tsiri wata tsiya da ta fi kowacce yi wa Auwal ciwo. Wato ta shige ɗakinta, fitsari ko alwala ke fito da ita, amma ko abinci ba ta ci, wai a dole sai ya rabu da ita. A haka suka yi wannan zaman doya da manjan har sati 2 ba tare da ko haɗa idanu suna samun yi ba. Babu maganin abin a wurin Auwal sai haƙuri da juriya. Domin ciki da waje ya rasa abin da zai yi wa Nana. Maganar sakinta kuwa a zuciyarsa ai bata ma taso ba. A daren Asabar wajen 12 Auwal ya kammala abubuwan da yake kamar sallar shafa'i, ya baro falon da niyyar tafiya kwanciya. Amma sai zuciyarsa ta karkata ya je ya takalo Nana a yau ko ya yi sa'a, don bai dace a ce su biyu a gida duk su haye ba, dole wani ya sauko. Kuma wanda ya dace da saukowan shine, tunda an ce babba juji, shine ya dace ya sauko. In ko har shi bai zama jujin ba, to za su dawwama a hakan, don ya san Nana ba ta da niyyar saukowa. Ya nufi ƙofar ɗakinta kenan sai ya ji ƙararrawar ƙofar shigowa tana kuka. Waye ya zo musu gida a wannan tsohon daren? Abin da ya dakatar da shi kenan yana ta tunane-tunane har zuwa lokacin da ya yanke shawarar ya je ya buɗe. "Waye?" Ya tambaya a kusa da ƙofar. "Mu ne su Rabi'u." Ya buɗe da sauri yayin da ya gane muryar ƙaninsa. Ya buɗe suka dubi juna da Rabi'u cikin murmushi. "Au Rabi'u, shigo mana. Ka sauka?" Ya dubi waje, "Eh, zuwan mu kenan ni da su Hajiya ne suna waje." Yankewar faɗuwar da gabansa ya yi cikin sauri Auwal ya buƙaci maimaicin maganan. "Kai da suwa?" Ya yi murmushi, "Ni da Maryam da Hajiya." Kafin ya ƙara faɗi, Auwal ya riƙe kai ya rasa abin yi. Ya yi ajiyar zuciya, "Bara na je na ɗauko muku makullin ɗakin baƙi. Ka je ka shigo da su." Rabi'u ya fita da sauri, shi kuma ya tsaya cak yana tunani ya kasa ɗaga ƙafa. Wai shi meye kaifiyan zuwan su Hajiya da Maryam gidana? Amma dai sun buƙaci ɗora min tashin hankali ne kawai. Abin da yake tunani kenan har sai da ya ji hayaniyar shigowa sannan ya bazama zuwa ɗakinsa. Ya fito riƙe da makulli suna tsaye tare da ɗumbin kayan da barorin gidan suka shigo musu da shi. Ya durƙusa, "Hajiya, sannunku da zuwa." Ta amsa sama-sama, "Me kake yi a cikin gidan muke tsaye a nan waje?" Ya daɗa sunkuyar da kai, "Ai na je ɗauko makulli ne Hajiya, don Allah a yi haƙuri." Ta rausayar da kai, "To yaya, kuna lafiya? Yaya matar taka?" "Muna lafiya, ita tana ciki ma bata san kun zo ba ne." A wannan karan da shi aka yi dakon kayan zuwa masauki. Sannan ya buɗe musu ɗakuna biyu, ya ɗan zauna suka yi ta ɗan hira da tambayar jama'ar gida. Sannan ya baro wajen da cewa za shi ya sanar da Nana. Ya nufi ƙofar ɗakin Nana da tushe don yanzu yana da abin da zai ce mata, wato babarsa ta zo. Ya yi ta bugawa har ya gaji ba a tanka ba, ƙarshe ya koma kiran sunanta tare da buga ƙofar. "Wai meye ne?" Ta tambaya bayan ta yi tsaki. "Ni ne Auwal, buɗe mini in miki wani albishir." Bai bar gindin ƙofar ba. Ba su sake magana ba, ita kuma bata buɗe ba. Da alamun buɗewar da ta yi tana zaton ya tafi ne, domin irin leƙen sanda take, amma da ta gan shi tsaye sai ta juya cikin fushi ta koma ɗaki. Shi ko gogon ya bi ta ya tsaya ƙofar a yayin da take ɗarewa kan gado ya tsaya tsakar ɗakin. Nana, zuwa nan in sanar da ke mom ɗina ta zo. Gabanta ya yi matuƙar faɗuwa, ta kuma yi mamakin zuwan babar tasa, amma sai ta noƙe. Au, sun zo? To sannunsu da zuwa. Ya yi tsayi yana dubanta yayin da take yunƙurin komawa bacci. Au, ba ma za ki je ku gaisa ba? Ta ɓata rai, gaskiya bacci nake ji. Ya yi saurin tare ƙarshen maganarta. Nana, uwata ce fa. Ta tashi zaune. To kuma yanzu shikenan Auwal, dan ka yi baƙi ba zan yi bacci ba? Dan gidanka ne? Suka yi tsayi suna duban juna, da alamun tana yi masa kallon jiran amsa ne. Amma shi hankalinsa na wajen shawo kan fushinsa ne da ke neman mai da mummunan sakamako ga Nana. Cikin sa'a ya samu zuciya cikin murmushi. Shikenan Nana, babu komai, ki ci gaba da abin da kike yi. Amma fa kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Duk wanda ya girmama iyayen wani nasa ya girmama, balle duk inda kike kai ga jin haushina, ni mijinki ne, kuma uwata ce ta zo. Amma shi ne kike ganin asarar gaishe ta. Kash, ina tausaya miki ranar da zan rama wannan abubuwan da kike yi mini. Ya juya don fita cikin fushi, duk da sanyin da jikinta ya yi bai hana ta tsiwa ba. To da yardar Allah har na samu na rabu da kai, iyayena ba za su zo gidanka ba. Bai tanka ba ya fita. Ta yi tagumi hannu biyu ta harɗe a gadon. Cikin ɗan ƙaramin lokaci ta soma fahimtar aurenta a kan wannan lamarin. Baƙi ba ko son yanka Auwal take, dole ta bi shi ta bi umarninsa in dai tana son cika musulma, domin kuwa cikin amincewa ta zaɓi Auwal a matsayin mijin aure. In ko da hakan dole ta yi masa biyayya, domin in har bai sake ta ba to dole shine dawwammamen mijinta a shari'a. Ba ma kuma wannan ba, gaskiya bai dace ta watsa wa Auwal ƙasa a ido ba, domin matsayinta na mai neman mai matuƙar santa dole ta saurara wa Auwal. Domin kuwa Auwal na matuƙar santa, musamman ma uwarsa da yake ɗauki ba daɗi da ita a kanta. Yanzu me za ta yi masa in har Nana ba ta zo gaishe ta ba? Nan take ta tashi cikin da na sani ta ɗauki mayafi. Kai, bara dai na je na yi musu sannu da zuwa. Auwal ya iso ƙofar falon mahaifiyar tasa cikin fargaba. To me za ta yi tsammani idan Nanan ba ta zo ta yi musu sannu da zuwa ba? Ya yi ƙarfin hali ya shiga ya zauna kan kujera ta uku, da alama yana so a mantar da maganar Nana, amma sai me? Ina gimbiyar taka ne? Ko ba za ta zo mu gaisa ba? Tambayar da Hajiya ta yi masa kenan. Ta yi matuƙar tayar da hankalin Auwal inda ya soma kame-kame. Au, na je don in sanar da ita amma sai na ga tana bacci. Shine na ce gara na barta ta tashi gobe da safe. Ta dube shi sheƙeƙe, Allah sarki. Wato in ta yi barci ba a tashinta sai ta tashi don kanta. Ina ruwan sarauniya? Ya yi sauri ya ce, ba wai ba a tashinta ba ne Hajiya, ba ta da isasshen lafiya ne. Kin san laulayin nan ba wani kada ka kawo min zancen banza. Ta tare shi. Har ta ci gaba da cewa, kai dai an gama da kai. Ba dama matarka ta yi laifi a faɗa. In ba haka ba, wani baccin banza ne zai hana Nana zuwa gaida mahaifiyarka? In ba don ta maida mu ba a bakin komai ba, kai kuma ga shashasha ka mara mata baya. Allah ya baka sa'a. Amma wallahi ka sani ban haifi bawan mace ba. Wannan zuwan nawa na zo ne don in sa ido akan duk wata muguwar harkar da kuke gudanarwa a gidan. In wata shaƙaƙƙiyar matarka ta ɗaga min hanci, awon gaba zan yi da ita. Sai dai in zaɓe za ka yi, in ga ka zaɓe ta, na iya rabuwa da kai ne har abada. In ko ba haka ba, to wallahi za mu zuba ni da wannan mai mulkin kama karyar da ka jajibo. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.